Sashen Hausa na Hamada Radio kuka kamo akan mita 91.3 zangon FM a Kaduna. Sai Hamada Radio Katsina kan mita 92.9 zangon FM da TLK Radio babban birnin tarayyar Najeriya Abuja akan mita 100.3. Sai kuma abokanan hulɗar Radio Alternative da ke jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Kabiru Tukur ne da sauran abokanan aiki ke farin cikin sake kasancewa tare da ku ta wani sabon shirin Mu Zagaye Duniya Mu Sha Labari. Shirin da muke kawo muku labaran duniya har ma da rahotanni da labarin wasanni. To a cikin shirin za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar iyayen yara suka soma fargabar makomar karatun 'ya'yansu sanadiyar yajin aikin gama gari da malaman makaranta suke yi a wannan lokaci na jajibarin jarabawar ɗalibai. Muna da cikakken rahoto a kai. Za ku ji cewa a shirye-shiryen karatowar bikin babbar sallah ko kuma sallar layya, magidanta kan dukufa wajen neman dabbar da za su yanka domin yin layyar, yayin da wasu kuma sukan ci bashi ma domin yin layyar. Muna da rahoto daga Nijar akan wannan batu. Muna kuma da rahoto akan yadda kasuwancin dabbobi suka kankama a jamhuriyar Nijar duka da albarkacin bukukuwan babban sallah da ke karatowa. Waɗannan da wasu rahotannin duka za su zo muku a cikin shirin. Amma yanzu ku gyara zama inda zan kawo muku cikakkun labaran duniya. Akalla mutane 47 ne aka kashe a wasu sabbin hare-hare da aka kai a wasu ƙananan hukumomin jihar Taraba da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, yayin da wasu da dama suka jikkata. Mazauna garin Tse Answam da ke ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma sun ce maharan sun kashe akalla mutane 18 a harin da suka kai a yammacin Lahadi. Shi ma shugaban ƙaramar hukumar Afa Adam Ochega ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa kimanin mutane 14 ne aka kashe a ƙauyen Amfali. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta tabbatar da kai hare-hare ta sama a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar. Tana mai cewa dakarun sa kai guda biyu sun rasu yayin da take harar 'yan fashin daji. Ranar Litinin ne mazauna ƙaramar hukumar Maru suka shaida manema labarai cewa jirgin yaƙin soja ya kashe 'yan sa kai, yayin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce mayaƙa 20 aka kashe a lokacin da suke bin sawun 'yan bindigar da suka kai musu hari da sace wasu mutane. Kakakin rundunar Ehimen Ejodame ya bayyana cewa hare-haren da suka kai bayan samun bayanan sirri sun yi sanadiyar kashe 'yan bindiga 20. A martanin da muka mayar cikin gaggawa ranar 31 ga watan Mayu, dakarunmu sun kashe sama da 'yan ta'adda 20 tare da lalata babura fiye da 21, a cewar sa yayin wani taron manema labarai, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Abin takaici, yayin wannan aikin ne kuma 'yan sa kai biyu suka rasa rayukansu kuma wasu biyu suka ji raunuka. Rundunarmu bata ji daɗin abin da ya faru ba akan waɗannan jajirtattun mutane, kuma muna aiki da hukumomin yankin domin kare rayukan al'umma. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a jihar Niger sun karu zuwa 230, yayin da har yanzu ake neman sama da mutum 400, a cewar mataimakin shugaban karamar hukumar Mokwa Musa Kimboku. A makon da ya gabata ne ambaliyar, wacce ruwan sama mai ƙarfin gaske ya haifar, ta ɗaiɗaita ɗaruruwan gidaje da mazauna cikinsu. Mataimakin shugaban karamar hukumar ya shaida manema labarai cewa ana ci gaba da aikin tona ƙasa domin neman mutanen da ake tunanin ƙasa ta binne su. Ya ce hakan ya taimaka wajen rage warin da yake tashi a yankin saboda gawarwaki. Ana kallon ambaliyar a matsayin mafi muni cikin shekaru 50 da aka taɓa gani a Najeriya, wacce ta zarta ta birnin Maiduguri na watan Satumba shekarar 2024 da ta gabata. Dakarun tsaro na aikin hajji a Saudi Arabia sun kama 'yan ƙasar guda uku da zargin yin safarar wasu baƙi 'yan ƙasar waje guda 108 zuwa birnin Makka domin yin ibada hajji ba tare da izini ba. Rahoton jaridar Saudi Gazette ya bayyana cewa mutanen sun yi yunƙurin safarar ne ta hanyar wucewa da su a cikin manyan motoci, kuma mutanen na ɗauke ne da bizar ziyara. A gefe guda kuma ma'aikatar harkokin cikin gida ta hukunta mutum 17 saboda karya dokokin aikin hajjin. Jami'an tsaro sun kama 'yan Saudiyar guda 11 da mazauna ƙasar shidda, yayin da suka yi yunƙurin shigar da mutum 54 garin Makka ba tare da takardun izini ba. Hukuncin da hukumomi suka tanada sun haɗa da ɗauri da cin tarar riyal 100,000 da kuma bayyana sunayen masu laifin a bainar jama'a. Waɗanda ba 'yan ƙasa ba kuma za a iya tasa su da hana su shiga ƙasar na tsawon shekaru 10. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi Allah wadai da ayyukan sabuwar ƙungiyar agajin da Amurka da Isra'ila ke tafiyar da harkokinta a kudancin Gaza. Ya ce akwai matuƙar takaici da sosa rai ganin yadda ƙungiyar ke cin zalin fararen hula. Mr. Turk na waɗannan kalamai ne bayan harbe gwamman Falasɗinawa a kusa da inda ƙungiyar ke rabon kayan tallafi a ranar Lahadi a zirin Gaza. Shaidu dai da waɗanda suka tsira sun ce sojojin Isra'ila ne ke harbin su. A wani labarin kuwa, rundunar sojin Isra'ila ta fitar da sunayen dakarunta guda uku da ta ce an kashe a arewacin zirin Gaza a ranar Litinin. Mutanen uku da ke da shekaru 20 da ɗoriya sun fito ne daga bataliya ta ɗaya. An ce biyu daga cikinsu likitoci ne, Na ukun kuma kwamanda ne, a cewar wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila IDF ta fitar. Jaridar Times of Israel ta bayar da rahoton cewa an kashe su ne sakamakon wani bam da ya tashi da su lokacin da suke tsaka da fafatawa da mayaƙan ƙungiyar Hamas a yankin Jabaliya. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, labaran duniya kenan, yanzu sai rahotanni. Kulawa da jin daɗin alhazan Najeriya a lokutan aikin hajji wani abu ne mai muhimmancin gaske. Wakilinmu na Abuja, Abdullahi Umar Kwarbai, ya haɗa mana rahoto a kai.
Ya zuwa yanzu dai mafi yawan mahajjata aikin hajjin bana 'yan Najeriya da ke can ƙasa mai tsarki sun bar Madina zuwa birnin Makka domin soma shirye-shiryen gudanar da ayyukan haji da ake da sauran 'yan kwanaki kaɗan a soma shi. Na tuntuɓi wasu mafarauta labarai da kuma wasu jami'ai da aka ɗora musu alhakin sa ido akan gidajen kwanan mahajjata da yanayin abincinsu da kuma su kansu mahajjatan domin jin halin da suke ciki game da wuraren kwana da kuma abincin da ake raba musu. Da farko ga Hajiya Zainab Jummai Muhammad, mataimakiyar darakta ce a sashen tsare-tsare da manufofi na hukumar kula da jin daɗin alhazai ta ƙasa, kuma ɗaya ce daga cikin shugabannin da ke sa ido akan abincin mahajjata a birnin Makka.
To, alhamdulillah, zan iya ga maka cewa mu 'yan National Hajj Commission mukan zo ne mu tabbatar da cewa alhaji ya samu madadin yawa da inganci na kuɗin shi da ya biya ta ɓangaren abinci. Mukan tabbatar cewa lokacin da za kawo musu abinci ba lokacin da sun riga sun yi bacci ba ne. Mukan tabbatar cewa ana kawo musu na safe daga ƙarfe 5 na safe asuba'i zuwa kamar ƙarfe 8 an gama. Sannan na yamma kuma muna akan fara shi daga ƙarfe 5 na yamma zuwa kamar ƙarfe 8 na yamma an riga an gama.
Shi ma Ustaz Abubakar Lame na ɗaya daga cikin masu sa ido akan yanayin masaukin da aka tanadar ma mahajjata a birnin Makka.
Alhamdulillah, gaskiya wannan shekara an samu ci gaba sosai. Gidajen da muka sa alhazan, zaka ga alhamdulillah su da alhazan da kansu suna yabawa. Babu wanda suka yi wani korafi a kan wannan gidajen. Hatta ciyarwan ma alhakinmu ne mu tabbatar kowace jiha an kawo mata abinci daidai alhazanta. To falillahi alhamdu, a wannan shekara har yanzu babu alhazin da ya ce bai samu abinci ba.
Yaya su kansu mahajjatan waɗanda ake sa ido domin su domin tabbatar da cewa suna gamsuwa?
Sunana Abdullahi Usman. Lallai dangane da wajen kwana, hakika an yi ƙoƙarin bamu wajen kwana isasshe, wadatacce, ɗakuna masu kyau. Kuma a ɓangaren abinci ma alhamdulillah ana kawo su cikin lokaci, kuma gashi abincin kowanne za ka ga yana da alaƙa da irin kalar nau'in abincin da muka saba da shi, ɗanɗano da komai. Alhamdulillah ana kawo mana su cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Ba abin da za mu ce wa hukumar NAHCON sai dai mu yi godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sunana Abdullahi Usman. Lallai dangane da wajen kwana, hakika an yi ƙoƙarin bamu wajen kwana isasshe, wadatacce, ɗakuna masu kyau. Kuma a ɓangaren abinci ma alhamdulillah ana kawo su cikin lokaci, kuma gashi abincin kowanne za ka ga yana da alaƙa da irin kalar nau'in abincin da muka saba da shi, ɗanɗano da komai, alhamdulillah.
Sunana Hajiya Mariam Yakubu daga FCT Abuja. Kuma mun gode abinci da ana ba mu, alhamdulillah, ba wani damuwa kan shi ba. Masu aiki suna ƙoƙari mana sosai. Irin abinci da ana ba mu yanzu ma ba mu san cewa haka ne yake ba. Domin akwai wani lokaci, I think last year or 2 years ago, irin abinci da ana ba su da ana nuna mana a television, mu ma mun ji tsoro cewa mu zo haka ne za a yi mana. But mun gode ma masu aiki, alhamdulillah.
Ɗaya daga cikin mafarauta labarai da ke can ƙasa mai tsarki, Awar Rabi'u Rigacikun, Alhajin Bana, da kuma Ahmed Sale, mataimakin shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar kula da jin daɗin alhazan yankin Abuja da ke can birnin Makka, sun bayyana gamsuwarsu dangane da tsare-tsaren da aka yi na samar da gidajen kwana da kuma abincin da ake rarraba ma mahajjata a can birnin Makka. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Umar Kwarbai daga Abuja.
Cutar hawan jini cuta ce da ba a gani, amma tana samu ta zauna a jikin mutum a hankali ba tare da hayaniya ba, wani lokaci ma ba tare da ta nuna alamu ba. To sai dai fa cutar na ɗaya daga cikin cututtukan da ke matuƙar kisa a cikin asibitoci. A Maraɗin jamhuriyar Nijar haka abin yake, ga kuma rahoton da Shamuna Isa Musa ya aiko mana.
Dr. Fatahu Shebu wani ƙwararren likita ne da ke babban asibitin Reference a nan Maradi, ya bayyana mana irin curutan da cutar hawan jini take haddasa ga jikin ɗan adam.
Eh, ƙwarai ko tana iya haddasa ciwon zuciya ko bugun zuciya, shanyewar jiki sakamakon bugun ƙwaƙwalwa, lalacewar ƙwada har ma ya kai sai an ga wankin ƙwada, da kuma makanta, saboda in ba a ɗauki mataki ba sannu-sannu tana iya kama sassan jiki wanda ke ba da dama mutum ya gani da kyau har ya kai ba ma ya gani.
To koya za a samu kauce ma waɗannan illoli daga lokacin da mutum ya gane yana cutar hawan jini? Har yanzu ga Dr. Fatahu da ƙarin bayani.
Za a iya kauce ma wannan matsaloli da take iya kawowa hanyar motsa jiki, ta hanyar zuwa likita mutum na auna bugun jinin shi, da rage shan gishiri, da cin abinci mai kyau, da kuma guje ma ababe irin su taba ko giya. Idan kuma an je likita, likita ya rubuta magani, to yana da kyau a ɗauki maganin daidai da likita ya ce. In ya ce a tsaya, a tsaya, in kuma bai ce a tsaya ba, to kada a tsaya da ɗaukan maganin.
Domin ganin mai cutar hawan jini ya kasance a yanayi mai kyau ba tare da ya gamu da waɗancan matsaloli ba, likita ya bayar da shawara.
Cutar hawan jini cuta ce wadda ba ta kashewa nan take, amma tana shirya matsaloli ko in ce bala'in da take iya jawowa ga jikin ɗan adam a hankali saman dogon lokaci. Kenan mutum sai ya kula da jikin shi saboda lahiya alheri ne wanda ake kula da shi yau da gobe.
Cutar hawan jini cuta ce da bata kwaramniya, to sai dai illolinta ga mai ɗauke da ita suna ba da tsoro matuƙa gaya a gidajen asibiti, a cikin gida tare da iyali da dai sauransu. Don haka yana da kyau kowa ya kula don jininsa kar ya hau, yayin da mutuwa kaɗai ce sakamakon cutar matuƙar ba a kiyaye ba.
To madalla, an gaishe ka. A shirye-shiryen karatowar bukukuwan babbar sallah ko sallar layya, magidanta kan dukufa wajen neman dabbar da za su yanka domin yin layya domin dacewa da lada, yayin da wasu kuma sukan ma ci bashi domin yin layyar. Jazuli Sadisu ya duba mana wannan lamari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Layya dai babbar ibada ce a addinin Musulunci, yayin da aka shar'anta ta ga musulmi baligi mai hankali kuma wanda Allah ya hore ma abin yankan. To amma sai dai wasu mutanen sukan kakaba wa kansu abin da Allah ya riga ya sauƙaƙa masu. Shi ne sa kansu cin bashi domin yin layyar, baicin kuma Allah ya ɗauke ma wanda bai da halin yin layyar wajabcinta. A ta bakin Malam Umar Salisu cewa wannan halayyar da uwan suke yi kuskure ne, domin shi kan shi addinin Musulunci ga baki ɗayan shi sauƙi ne.
Addinin Musulunci ga baki ɗayan shi sauƙi ne. Don haka wannan halayyar da wasu daga cikin 'yan uwa suke da ita na cewa ai duk yadda za a yi in dai lokacin ya yi na layya to sai na nemo abin yanka, sawa'un zan je in shiga bashi ne, sawa'un 'yan murya ma za ni wajen wani, ni dai kada a ce ban yi layya ba. Wannan babban kuskure ne, wannan babban kuskure ne. Wataƙila shekaru na baya kana ta yi shekaru a baya, shekara 4, shekara 5, ko kuma ka aru aru ma kana ta yin layya. Allah ya baka hali, ya wadata ka a wancan lokacin kai, amma a yanzu lokaci ya canza, rayuwar ta canza, samayyaka Allah ya jarraba ka a cikinta, babu halin yi. Kawai sai ka rungumi kaddara, sai ka yi haƙuri. Dama ai ba wajibi ba ne dole sai ka yi kowane hali, a'a, sai in kana da hali. Annabi ya ce duk wanda ba shi da halin yi ba a wajabta mai ba. In kana da hali aka ce ka yi, ai a nan ma ne idan baka yi ba kake da matsala. Mashi yasa ɗaya daga cikin sabon Annabi Umar yake cewa man kana lahu sa'a, duk wanda yake da yalwa yake da hali wa lam yudahi, sannan bai yi layya ba, yace to fala yaqrabanna masallana, a wajen da muke sallah dai kai ya zo wajen.
Shi dai kuskuren cin bashi domin yin layya yakan iya jefa ma'abocinsa cikin halayya da dama a bayan wucewar bikin sallar, inda mafita ita ce kawai mutum ya haƙurce wa kansa tun da Allah ma ya riga ya ɗauke masa, in ji wani magidanci mai suna Sha'ibu Salifu.
Tunda addini bai ce ba dole mutum sai ya yi kuma alhali baya da, ko kuwa ta ya sa kanshi bashi dan ya ce dole sai ya yi sallar, tana iya wucewa bashin ya ƙi mayar da shi, kuma su ɗora samun matsala da wanda ya amshi wannan bashin. Kenan kaga shi ya sa kanshi cikin wata matsala. Ana iya dalilin shi a yi kwamboken shi, ana iya ta dalilin shi ya shiga wani hali.
Ana iya ta dalilin shi ma iyalin shi nan ma su ma su shiga wata matsala. Kaga kenan ya takura ma kanshi matuƙa.
Wani kuskuren a wata fuskar ga uwan da Allah ya hore ma abin yankan domin yin layyar ke yi shine mutum ya yi layyar amma akan manufar kar 'ya'yansa su yi ɗaukar ido a makwabta, da malamai suka yi nuni da hakan na iya zama sallar mutum ya rasa ladar yin layyar.
A jamhuriyar Nijar, iyayen yara suka koma fargabar makomar karatun 'ya'yan nasu sanadiyar yajin aikin gama gari na malaman makaranta a wannan lokaci na jajibarin jarabawar ɗalibai. Wakilinmu na Yamai, Abdulrazak Ibrahim Maila, ya tattaro mana ra'ayin wasu iyayen yaran, ga abin da suka shaida masa.
Gaskiya a matsayinmu na uwayen yara wannan babban matsala ce. Duk da cewa dai su kansu malaman makarantar su kansu uwayen yara ne, kuma 'yanci ne na su tai su yajin aiki idan ba su samu biyan buƙata ba. Amma kuma kada a manta, alkawali kaya ne. Akwai lokacin da aka kira su, aka yarjejeniya da su, aka ce gashi za a dukkan ku aiki, ku zama ma'aikatan gwamnati na dindindin. Hakan nan kin bata samu ba. Su kuma suka shiga yajin aiki. Yau in ka aka waye gari, nan da ɗan lokaci kaɗan za a shiga jarabawa. Kai, a yanzu haka ma da nake maka magana akwai yara waɗanda aka ce za a fara musu jarabawa. Sun je makaranta ana yajin aiki, ba yi jarabawar ba, yara sun koma gida. Wannan grève tana da illa sosai ga uwayen yara muka mu da yaran, kai hatta ma da su kansu malam, tunda tana ka taɓarɓarewa na ɓangaren ilimi.
Idan ƙarshen shekara ya zo, akwai wata bita da nan malamai suke yi ma yara. To wannan bita in ba a same ta ba, to duk irin ƙoƙarin da aka yi sai a ga ya kasa fitowa ƙarshen shekara, musamman ma da yake yanzu examen ne ake yi. Inda ka ce lokacin da ake evaluation ne ma wancan na da kenan, abin ba za a iya fita haka ɗin ba. To gaskiya irin wannan al'amari mu muna roƙon mushanni da Allah a ɗan riƙa ciza ana busawa. Kuma shi ma gwamnati tsakani da Allah da Annabi ya diba ya ga hawayen mushannin nan, wa'anda yake iya shahewa ya shahe, wa'anda kuma ba iya shahewa ya ba su haƙuri, tunda shi irin wannan al'amari in ka ji mutum ya ce hakkin shi yake nema, to tsakanin da Allah da Annabi in kai ba ka iya biya mishi shi, sai ka tausaya mai, amma kuma kana iya neman shi alhurma.
Wallahi mu muna ganin illan yajin aikin nan parce ga examen yana gabatowa, kuma wanda ya kamata su tada musu su musu tuni akan abin da suka ɗauka, karatun da suka ɗauka, an ce suna yajin aiki. Mu yara wallahi abin nan ya taba mu sosai. Kai wallahi mu abin da za mu ce da Allah da Annabi, wannan mushunan nan su sa ma zuciyarsu ruwan sanyi. Lalle abin da suke nema mu ma mun san yana da muhimmanci, amma su zo, gwamnati ta zo ta kira su da Allah a zauna a samu mahuta, saboda yaran namu su ne manyan gobe. Kenan yaran nan dab da examen, ya ne za a yi a ce yaro yana zaune a gida ma kana kama mishi, balle an ce da kwarkin shi ma a?
Ra'ayoyin wasu iyayen yara mazauna birnin Yamai na jamhuriyar Nijar kenan akan fargabar makomar yaransu da kuma karatunsu sakamakon yajin aikin gama gari na malaman makaranta. To madalla masu sauraro, yanzu lokaci ne da za mu bi Aminu Yahaya Umar Balarabe, inda zai leka da mu fagen wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta sanar da fitattun 'yan wasa 11 a matsayin mafi kyawu a gasar zakarun nahiyar Turai Champions League, inda bakwai daga ciki suka fito daga ƙungiyar Paris Saint-Germain da ta lashe gasar ta bana. 'Yan wasa mafi kyawu na gasar Champions League ɗin sun haɗa da mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma da masu tsaron baya Achraf Hakimi da Marquinhos da Nuno Mendes waɗanda suka fito daga ƙungiyar Paris Saint-Germain, sai Alessandro Bastoni na ƙungiyar Inter Milan. Masu buga tsakiya da akwai Vitinha na Paris Saint-Germain da Declan Rice na Arsenal, sai 'yan wasan gaba masu cin ƙwallaye da suka hada da Lamine Yamal da Raphinha na ƙungiyar Barcelona, sai Desire Doue da Usman Dembele na Paris Saint-Germain, waɗanda hukumar UEFA ta zaɓa a matsayin 'yan wasa 11 mafi kyawu a gasar zakarun nahiyar Turai Champions League da aka kammala. An kuma zaɓi ƙwallon da matashin ɗan wasan Barcelona Lamine Yamal ya ci a karawansu da Inter Milan a matsayin mafi kyawun ƙwallon da aka zira a raga a gasar ta zakarun nahiyar Turai ta bana.
Lamine Yamal, but he's kept his composure, kept the ball. Now he sets off and skips away from Mkhitaryan. Oh, that's brilliant! That is brilliant!
Yanda ɗan wasa Lamine Yamal ya zira ƙayataccen ƙwallon da aka zaɓa a matsayin mafi kyawu a gasar zakarun nahiyar Turai da aka kammala kenan. Shi kuwa ɗan wasa Desire Doue na Paris Saint-Germain ya lashe kyautar matashin ɗan wasa mafi kyawu a gasar zakarun nahiyar Turai. Tuni ma dai ɗan wasan ya bayyana farin cikin sa, musamman irin rawan ganin da suka taka na lashe gasar zakarun nahiyar Turan.
Ga fassarar kalaman ɗan wasan daga bakin wakiliyan kafan wasanni ta Sky Sports.
Don't really have words to describe what's happened this evening. It's been absolutely wonderful. It's magical.
Ya ce, "Ba ni da wata kalma da za ta iya bayyana abin da ya faru domin abu ne mafi ƙayatarwa. Mun rubuta tarihin wannan ƙungiya da kuma ƙwallon ƙafar Faransa da nahiyar Turai. A gaskiya ina cikin farin ciki da dukkanin abin da muka yi, musamman ma a wannan kakar."
Delighted with everything that we've been able to, not only this evening but also during the season.
Fassaran kalaman matashin ɗan wasan Paris Saint-Germain Desire Doue kenan, wanda abokin aiki Fatima Abubakar ta karanto. Mai tsaron ragan ƙasar Belgium da Real Madrid Thibaut Courtois zai yi jinya sakamakon raunin da ya samu, wanda ake ganin zai iya rasa damar fafatawa a wasannin farko na gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi wato Club World Cup da za a fara a ranar 14 ga wannan wata na Yuni a ƙasar Amurka, da ƙungiyoyi 32 za su fafata karan farko a tarihi. Zuwa yanzu sama da mutane 500 'yan sanda suka kama a birnin Paris bisa zargin tayar da tarzoma a lokacin da ake bikin taya ƙungiyar Paris Saint-Germain lashe gasar zakarun nahiyar Turai Champions League. Lamarin da ya janyo rasa rayukan mutane biyu, inda wasu akalla 192 suka ji rauni. Yanda aka samu tarzoma a wajen bikin taya Paris Saint-Germain lashe kofi kenan a Faransa, da hakan ya janyo rasa ran mutane biyu tare da faffasa gilasan motoci a yayin bikin. Tun da farko dai an samu hatsaniyar ne a daren ranar Asabar bayan da aka barke da murna da sowa a biranen Faransa har zuwa washegarin ranar Lahadi, bayan da Paris Saint-Germain ta yi lugudan kwallaye biyar a ragan Inter Milan a wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai Champions League, wanda ta lashe a karo na farko a tarihi a filin wasa na Bayern Munich Allianz Arena da ke Jamus. A ranar 16 ga wannan wata na Yuni za a buɗe kasuwan cinikayyar 'yan wasa na bazara, inda za a rufe a ranar 1 ga watan Satumban shekarar nan. Sai dai kafin nan an buɗe kasuwan cinikayyar 'yan wasa na kwanaki 10 tun daga ranar 1 ga watan nan na Yuni, inda kuma za a rufe a ranar 10 ga wannan watan domin fara shirin gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi, inda zuwa yanzu ƙungiyar Manchester City ta tsawaita kwantiragin ɗan wasan tsakiyar ta na ƙasar Spaniya Rodri har zuwa watan Yuni shekara ta 2029, wanda zai sa ya zama ɗan wasa na biyu mafi ɗaukan albashi a ƙungiyar bayan ɗan wasan gaba Erling Braut Haaland. Shi kuwa Kevin De Bruyne ya kammala komawa ƙungiyar Napoli ta ƙasar Italiya bayan da yi ban kwana da tsohon ƙungiyarsa ta Manchester City a ƙarshen kakan wasanni ta bana da aka kammala. Manchester United ta kammala ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Wolverhampton Wanderers Matheus Cunha, inda ya kammala gwajin lafiyarsa a ƙungiyar. Ana kuma sa ran gabatar da ɗan wasa Matheus Cunha a gaban magoya bayan Manchester United da zaran ya fafata a wasan neman gurbin gasar cin kofin duniya da Brazil za ta kara a ranar Juma'ar da ke tafe. Ƙungiyar Chelsea ta gamsu da rawan ganin da ɗan wasan da ta ɗauko aro daga Manchester United Jadon Malik Sancho ke bayarwa a baya-bayan nan. Kuma a shirye ƙungiyar ta Chelsea the Blues take ta biya fam miliyan 25 don siyan ɗan wasan na Manchester United domin zama ɗan wasan Chelsea na dindindin. Ƙungiyar Arsenal giwa 'yan digwi-digwi samarin Arteta jikokin Arsene Wenger tana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar RB Leipzig kan batun sayan ɗan wasan RB Leipzig ɗin Benjamin Sesko. Barcelona ta fara tattaunawa da wakilin ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ghana da ƙungiyar Arsenal Thomas Partey mai shekaru 31, wanda kwantiraginsa ke karewa a wannan wata na Yuni. Idan na karkare da attajiri Sheikh Hamad bin Jassim bin Jabir Al Thani na ƙasan Qatar, har yanzu yana da burin sayan kulob ɗin Manchester United gaba ɗaya tare da biyan bashin da ake bin kulob ɗin wanda ya kai euro miliyan 700. Attajirin ya bayyana fatan cewa zai samu damar siyan ƙungiyar ta Manchester United daga hannun iyalan Glazer da kuma Sir Jim Ratcliffe domin samun cikakkiyar mallakan kulob ɗin nan gaba tare da saisaita ta na ganin ta dawo kan ganiyarta. Ƙarshen labaran kenan, Aminu Yahaya Umar Balarabe daga fagen wasanni.
Da haka muka zo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo muku, ni ne Kabiru Tukur da na jagoranci shirin ke cewa mu kasance lafiya.